Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku yi rawa ku shana mata, ku yi rawar salon gangata, ɗiban ruwa a bar sha moɗa, girki ku yo a kan murhuna.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, shirin da ke karanta muku littattafan marubuta daban-daban, wanda a yau muke ɗauke da sabon littafi mai suna Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima, wanda a yau ni Khadija Hassan zan karanto muku kamar haka. Marubuciyar ta fara da: Dandazon yara ne aƙalla sun kai su 10, suna biye da wata yarinya wadda ba za ta wuce shekaru 10 ba. Sai waƙa suke rerawa kamar haka. Wata ke faɗin, "Jummai, Jummai, Jummala." Sauran yaran na amshi kamar haka, "Mai jagwalin ido ba ƙarfi, sai tonon faɗa." Jummai ce ta juyo ta murguɗa musu baki, tana cewa, "Da na tona, na tona ɗin." Wata yarinya ta amshe, "Jummai mai kan kwakwa, mai ƙaton cibi." Sauran su ce, "Eye, mai ƙaton cibi." Haka suka yi mata waƙa har suka rako ta ƙofar gida. Ita ko sai shan majina take, hannunta guda na baki yana tsotsar babban yatsarta, guda na kanta tana faman susa dumbujin sumar kanta wanda ya jajawur saboda tsabar datti da ƙasa da yara suka tula mata a wurin wasa. Domin duk yadda aka ɗaura mata ɗankwali sai ta yar da shi, haka takalmi. Ummansu ce ta leƙo da ta ji hayaniyar yaran, ta riƙe kunnen Jummai. Ta ce, "Me kuma kika barkato yau?" Wata baƙar yarinya gajeruwa wadda ta fi su ƙiba ta ce, "Umma, jan mu ta yi gidan Sale mai lesi, wai mu je leƙen shi ta ramin gate gidan shi yana wanka. Shi ne aka kama mu, ya sa mu kamun kunne." Bayan ya ce mu wuce, ta fara zagin shi cikin waƙa. "Sale Salele baƙin kwarto, Sale Salele amalala, Sale Salele kullum sai ya shanya katifar shi, Salele mai gadin gidan Alhaji Amni, Salele ɓarawon kaji, Salele azzalumi, Salele." Shi ne ya sa aka kamo ta ya zane ta, ya sa Rabe ya mata a tire da ƙasa, mu ko ya ce mu rako ta da waƙa har gida. Umma ta ce, "Ya mata kyau ai, jube ta kamar mahaukaciya, ku je gida Alawiya, ke kuma wuce ciki ki yi wanka." Ɗaga murya ta yi ta ce, "Alawiya, mu haɗu gurin masara bakin titi." Umma ta yi mata wanka, ta wanke kan sosai da gabanta wanda yake cike da ƙasa. Basilin Umma ta shafe ta da shi, ta saka mata faful riga 'yar kanti, sai black hula. Ta ce, "Ki ci abinci ki je ki tsare ma yayarki masara, ta dawo ta yi sallah." Da yake bai fi taku 10 daga gidansu zuwa bakin titi ba, tana zuwa daga gefe ta tsaya. Aisha ko kallonta ba ta yi ba, tana aikin gasa masararta. Wani ya zo ya ce, "Nawa nawa masarar?" Aisha ta ce, "Ƙarami ₦30, babba ₦50." Jummai ta yi caraf, "Ƙarya take malam, ƙarami ₦10, babba ₦20." Ya ce, "Ya aka yi haka?" Jummai ta ce, "Gidanmu ɗaya, haka nan aka kasa mata, ita take ƙara kuɗin ɗan tsabar ƙeta da baƙin ciki, kada ya ƙare da wuri ta koma ta yi aikin gida." Mutumin ya ce, "Tunda haka ne bai siye." Aisha da mamaki take kallon Jummai. Haka mutane suka yi ta zuwa sayan masara. Jummai na korarsu, wasu su siya wasu su wuce. Aisha ido cike da hawaye ta ce, "Haba Jummai, menene dalilin ki na yin haka? Masaran nan fa kwananta 3 a gida, ba a sai ko ɗaya ba. Yanzu idan Umma ta ji labarin, kin san ba za ta ji daɗi ba." Ta ce, "Oh, yanzu ma zan yi kashin kasuwar da tushe, tunda cutar mutane ake yi. Masarar kwana 3 ake siyarwa a matsayin na yau?" Ta ce, "Wai me ya kawo ki ne?" Ta ce, "Sallah aka ce ki zo ki yi." Aisha ta ce, "Shi ne baki faɗa min ba tun ɗazu?" Jummai ta ce, "Yanzu ai kin sani ko?" Tana zare mata idanu. Tashi ta yi, "Gashi nan sai na dawo." Zama ta yi ta buɗe lema, ta rufe fuskarta, wai kada a ganta tana gashin masara. Wuta ta ba masara sosai, ya babbake, yadda ba wanda zai siya. Sai da ta gasa da yawa ta kashe wutan duka. Sai tsaki take, tana duba hanya. Har yanzu Aisha bata dawo ba. Gashi su Alawiya sun ƙi fita wasa. Can sai ga dandazon 'yan wasa maza da mata. Ai da gudu ta bar kujerar masarar sai wurinsu. Ta ce, "Rabe, samo kwali mai ƙarfi, Salama samo baƙar leda." Bayan sun samo, ta yayyanka, ta shirya cikin leda yayi kamar damin kuɗi. Sannan ta naɗe shi ta ce, "Alawiwi, a je gefen titi." Gefe suka koma suna jiran su ga wanda zai ɗauka. Aka ci sa'a kuwa sai ga Sale mai lasin ya sha wanka sai ƙwambo yake. Asfa babban yaro ya ga ba mai kallon shi ya ɗauka cikin style.
Jummai ta ce, "Yau za ka ci ubanka a hannuna." Fuska a murtuke ta isa wurinsa. Cikin ɗaga murya ta ce, "Malam, ba ni kuɗi na da ka ɗauka." Ya ce, "Wane kuɗi?" Ta ce, "Na cikin baƙar leda." Ya ce, "Kina hauka ne? Ni ban san me kike faɗi ba." Ta ce, "Yanzu zan nuna maka kaidinmu na mata." Riƙe masa riga ta yi, ta aza kuka. "Wayyo Allah, malam, ka bani kuɗi na." Mutane suka fara taruwa. Aka tambaye ta lafiya, ta ce kuɗi ta aje saman kujera cikin leda shine ya ɗauka. Wani dattijo ya ce, "Ɗan samari, karɓa yarinya kuɗinta idan da gaske ka ɗauka." Ya ce, "Baba, ƙazafi ta min, ni ban ɗauki komai ba." Wani saurayi ya taso, daga gani ɗan shaye-shaye ne, ya ce, "Wallahi Allah idan baka ba da kayan nan ba zan farke maka ciki." Yana yi yana yamutsa fuska. Da yake Salele na da rabon shan duka, ya kafe shi bai san maganar kuɗi ba. Bawan Allah a tunanin shi kuɗi ke cikin leda. Su Alawiya suka yi dandazo suna ƙara zugawa. Da mutane suka ga yana ɓata musu lokaci, duka suka fara kai mishi ta ko'ina. Masu mari na yi. Ko ni ya bani tausayi. Da ya ga ana batun halaka shi ya ce, "Ku tsaya, zan fita." Dattijo ya ce, "Ku dakata, zai bayar." Da Jummai ta ga haka, ai kafa mai na ci ban baka ba. Ta ja zugar suka silale sai gangaren su Bahana. Ko da aka buɗe ledar, tulin kwalaye ne a ciki. Haba, kowa zai salati da mamaki ɗauke a fuskokinsu. Suna takaicin yadda 'yar ƙanƙanuwar yarinya ta ɓata musu lokaci, ta sa suka zalunci bawan Allah. Ɗan shaye-shayen nan ya ce, "Alƙur'an na kama yarinya sai dai uwarta ta haifi wata." Sai lokacin Aisha ta iso wurin, ta ji abin da ya faru, gashi an yi musu watsi da kayan masara cikin kwata. Haƙuri ta ba Sale, ta kwashi sauran kayan zuwa gida. Da Umma ta ji labari ta ce, "Yau mai hana ni in ba 'yar banzar yarinyar nan kashi sai Allah." Babansu ya ce, "Addu'a shine kawai mafita ba duka ba. Sai da na hana ki ɗaura yaran nan talla amma a takau kin ƙi bari." Ya shige ɗakin shi. Suna ki suka isa gangaren su Bahana. Ta ce, "Yauwa Amina, yanzu wurin wa'yancan zamu mu hana su hira. Daga gani ɗan iska ne, ba ku ga yadda yake ƙoƙarin rungume ta ba, shege ƙaton banza azzalumi." Tsayawa suka yi kusa da masu hira. Gashi yana son making love da yarinya, amma shegun yara sun ƙi wucewa. Can ya ce, "Kai, ku wuce inda aka aike ku." Jummai ta ce, "Wasa muke yi." Dole ya haƙura suka canja wurin hira. Alawiya ta ce, "Sai ina za mu kuma ƙawalli?" Ta ce, "Yauwa, mu je satan apple, dama yau ake saukewa." Babban wuri ne kamar sito inda 'yan kamfani suke sauke apple domin yin jus. A hankali suka lallaɓa. Rabe ya ce, "Yanzu ya za mu yi mu ɗiba? Kun ga akwai wutar NEPA." Jummai ta ce, "Na iya kashe mita. Ku matsa kusa, da na kashe kwali guda za ku sunguma." Suka ce, "To." Dukawa Audu ya yi ta haye wuyar shi ta kashe mita. Ai da sauri suka ɗauki kwali guda suka sheƙa sai kwanan gidansu. Rabawa aka yi, kowa ya kwashi nashi. Aka yi sai da safe. Sai lokacin Jummai ta tuna da aika-aikan da ta yi wa ummansu. Tsaye ta yi a zauren gidansu har ta fara gyangyaɗi. Ta ji an haske ta da torchlight. Da sauri ta buɗe ido. Babansu ya ce, "Ke me kike yi a nan?" Ta ce, "Ba Umma bace ta ce za ta zane ni?" Ya ce, "Kika mata laifin me?" Ta turo baki. "Oho mata." Ya ce, "Wuce ciki ki kwanta, ni rufe gidan zan yi." Ɗakinsu ta wuce ta haye gado ta kwanta da datti, ƙura da ƙazantar da ta kwaso wurin jan faɗa. Da safe Umma ta tada su su yi sallah. Aisha ta share gidan, ta yi wanke-wanke. Umma ta dama musu kunun tsamiya. Da yake Jummai ba ta aikin komai, Umma ta ce, "Ɗauki kunun ki sha ki kama hanyar makaranta. Ko sisi ba zan baki ba yau, domin ke kika ja min asara jiya." Ta ce, "Ni dai Umma ban shan kunu gaskiya, ki bani kuɗi na siyi masa." Ta ce, "Ki mutu da yunwa." Jakar buhunta ta ɗauka fu ta bar gidan. Gidan su Alawiya ta shiga da sallama. Ta ce, "Ina kwana mamanmu?" Ta ce, "Lafiya lau, ya su Umma?" Ta ce, "Lafiya." Alawiya ce zaune saman kafet na leda tana kallon NTA. Jummai ta ce, "Kan uban can, yanzu ke ko shirya baki yi ba, mun fa yi latti." Duk iskancin nan na Jummai tana tsoron bulala. Ta ce, "Ke ba wanka zan yi ba, bara na wanke jiki mu je, domin ko tea ba zan sha ba. Kullum ita mamanmu tea tea, ni duk ya ishe ni." Jummai ta ce, "Tab, ke kin ma samu har kina yanga, ga mu nan kullum kunu, bari na sha kafin ki shirya." Shanye tea ta yi tas da zungureren biredinta. Wanke hannu da ƙafa Alawiya ta yi, ta lafta basilin, ta ɗauko yamutsatstsun yunifom ɗinta cikin kayan wanki, milk and maroon colour. Sawa ta yi ta ɗau littafi ƙwara ɗaya ba ko fensil ta ce, "Mu je." Mamansu ta miƙa mata ₦50. "Ga shi kuɗin tara in ji babanku. Sannan ina jakarki?" Ta ce, "Mama, yau Juma'a fa, ba ma komai sai wankin allo." Ta ce, "Ku dawo lafiya." Suna tafe suna wasa. Alawiya ta ce, "Ina hijabinki?" Ta ce, "Yana cikin jaka." Ta ce, "Kin san dai halin Malam Ali mai IRK, gara ki sa." Dama yunifom ɗin ƙaramin riga ne milk colour mai guntun hannu, sai na saman maroon zuwa gwiwa mai hannun base.
Sai ƙaramin hijabi milk. Wani babban gate suka nufa. A sama an rubuta IBB Primary School Minna. Ko da suka shiga, an gama assembly. Uncle Paul ne bakin gate ya tara 'yan latti. Jummai ta ce, "Kin ga abin da kika ja mana ko?" Alawiya ta ce, "Yanzu menene abin yi?" Jummai ta ce, "Kawai mu gangara masallacin Juma'a mu bi layin sadakar nono da naira 10 10." Ta zaro idanu, "Akwai nisa fa, yaushe za mu kai?" Jummai ta ce, "Shi yasa na ce mu kama hanya yanzu. Ko da za mu isa daidai, don haka mu kama hanya ba su isa ba sai 12 daidai, kasancewar akwai nisa." Wata dattijuwa sanye da fararen yunifom, daga gani 'yar agaji ce, ta ce, "Yarana, idan sallah za ku yi ku shiga daga cikin masallaci, nan bakin hanya ne." Alawiya ta ce, "Wayyo Allah Jummai, ga mala'ikar mutuwa." Ta ce, "Dalla can baƙauyiya, ke ce baƙuwar zuwa nan, almajira ce fa." Ta kalli matar ta murguɗa baki, ba sallah ya kawo mu ba. Ko da aka idar da sallah suna gaba cikin layi, su aka fara ba sadaka, suka sake bin layi, sun amsa ya kai sau uku, sannan aka gano su aka kore su. Haka suka koma gida da nono cike da leda. Ko da ta koma gida, babansu na kasuwa, Umma kuwa ta shiga maƙwabtansu, gidan su Alawiya. Aisha ce zaune ta dawo daga school da uniform ɗinta, white riga, white hijab da wando blue, Government Technical School Minna kenan. Ɗumamen tuwon masara da miyar busasshen kuɓewa na jiya take faman ci. Ta ce, "Jummai kin dawo? Da ban dawo ba kya ganni? Ga abincin ki can a kicin." Yadda jakar buhun da hijabi da takalmi ta yi wurin, ta shiga ɗan madaidaicin kicin ɗin nasu. Tana buɗe murfin kwanon, zafaffen tuwo ta gani. Ta ce, "Lallai ma Aisha, yanzu wannan ne abincin?" Ta ce, "Eh." Ta ce, "Ai shinkafa ce abincin, wannan kam tuwo ne." Ta karkato kwanon har miya na zuba. Ko uniform bata cire ba, ta saka silifas tana fita. Ta ga Alawiya zaune waje tana kuka. Ta ce, "Alawi wai mai jagwalin ido, ba ƙarfi sai tonon faɗa. Waye bibbige 'yar nan? Waye bibbige gigin 'yar kanan nan?" Ta ce, "Ba yaya Nafi'u ba ne ba, wai dan ban dawo da wuri ba shine ya zane ni. Kin ci abinci hala?" Ta ce, "A'a." Tashi mu je gidan 'yar karas. Ta ce, "A'a, bakin kasuwa ne fa." Jummai ta ce, "Sai me, haka za mu zauna da yunwa?" Kama hanya suka sai gidan 'yan karas. Saman bola suka hau suna ta tsintar ruɓaɓɓun karas, lemo da mango, sai da suka cika leda. Jummai ta ce, "Mu biya wurin babana." Tsallaka titi suka yi sai rumfar shi inda yake kasa kayan koli. Gaishe shi suka yi, ya ce, "Daga ina?" Jummai ta ce, "Gida." Ya ce, "Bara na baki cefane." Suga ya siya ƙwallon Murtala, kanwa, omo, magi sai gishiri, duk ƙwallon Murtala. Ya ce, "Yauwa gashi, ga ₦10 ku siya alawa, ku duba hanya." A hanya suka ga wasu yara na 'yar caɓal. Zama Jummai ta yi ta ce, "Zan yi." Suka ce, "'Yar cin hannu ne." Ta ce ta amince. Alawiya tausayawa yaran ta yi. Sai Jummai ta cilla dutsen sama ta caɓe. Haka ta cinye duwatsun, ta ɗanɗaki hannun yaran. Aka mai da duwatsu. Yaron shi ma ya fara. Ai tana ganin ya kusa cinyewa ta miƙe tana waƙa. Allah ya hana 'yar carafke, Annabi ya hana 'yar carafke, Shaiɗan ya ce sai an yi, Shaiɗan ya ce sai an yi, ni dai na ce ba na yi. Hanyar gida suka kama. Suna shiga Umma ta ce, "Daga ina?" Ta ce, "Na ji ɗaukan cefane." Ta ce, "Ba dan babanku ya hana ni bugunki ba, da sai jikinki ya faɗa miki. Alawiya je ki gida, ke ma tuɓe yunifom ɗinki ki yi wanka." Washe gari Saturday, Umma ta shirya ta ta ce, "Kada a tsaya wasa, ki tafi Islamiyya, kin ga antinki tun ɗazu ta wuce." Ta ce, "Wai Aisha?" Umma ta ce, "Ban hana ki kiranta kai tsaye ba." Ta ce, "Ai in tana son na ce mata anti, ta yi aure mana." Umma ta ce, "Tana JS2 ɗin zan mata aure? Ke 'yar firamare ki yi aure mana." Ta tura baki, "Ai ni ba 'yar iska ba ce." Ta yi waje. A lungu ta ga Alawiya, ta ce, "Sai ina?" "Islamiyya mana." "Yanzu zuwa kike yi da gaske?" Alawiya ta ce, "Kin manta yadda satin can Malama Hadiza ta kai ƙarar mu, Malam Babba ya aiko aka kama mu? Ni dai yau zani." Na ji yanzu tsaya mu ɗan yi jan faɗa sai mu wuce. Ƙofar gidan wasu Yarabawa suka tsaya. Ita Jummai ta miƙa Alawiya, ita buga gate ɗin nan yanzu zan rera waƙa. Bugun gate ta fara yi. Zabiya kuwa ta fara aikin nata. Yarabawa masu kwalo-kwalo da ɗuwawu suke tuƙin tuwo. Babu komai cikin miyar Yarabawa sai tankwa. Wani saurayi ya lallaɓa ya kama Alawiya. Dutse Jummai ta ƙwala mai ya sake ta da sauri. Suka sheƙa. Jummai ta ce, "Shegu masu fitsari a tsaye, jikan Oduduwa." Zama suka yi su huta, suka ji jiniyar motar 'yan sanda. Jummai ce ta ce, "Wata sabuwa, menene ke faruwa kuma?" Alawiya ta ce, "Ke manta yau ne auren Aisha Babangida, diyar former President General Ibrahim Badamasi Babangida." Jummai ta ce, "Mu je." Alawiya ta ce, "Saman tsauni ne fa gidan, ta ya ma za a bari mu shiga?" Jummai ta ce, "Baƙar maƙaryaciyar banza." Ta ce, "Wallahi saman tsauni ne."
Da kuna da TV,
Da kin gani ana nunawa.
Ta ce, "Ni dai na ji mu je." Da ƙyar suka hau tsauni. Security ne birjik. Riƙe hannu suka yi suna tafiya. Wani soja ya ce, "Hey, where are you going?" Jummai ta ce, "Mama ta na ciki." Tana ƙoƙarin wucewa yanka mata mari wani yayi. Ihu ta yi ta zube ƙasa. Alawiya ta aza hannu a ka, wayyo ya kashe ta. Sai jijjiga ta Alawiya ke yi, amma shiru kake ji. Sojojin kuwa ba su bi ta kansu ba. Wata black Prado jeep ce ta zo wucewa. Ganin yara biyu, guda na kwance kamar matatta, guda na duƙe tana kuka, ya sa motar tsayawa. Wasu haɗaɗɗun guys ne zaune a back seat, sai direba a gaba. Muhammad Babangida kenan da Al'amin Babangida. Ɗiyan General Ibrahim Badamasi Babangida, yara masu class, masu tarbiyya da sanin darajar ɗan adam. Chief Security ya sheƙo ya ce, sauke gilas ɗin aka yi. Muhammad ya ce
Cikin Pidgin English nashi ya ce, "Sir, they are trying to get in. When we stop them, that stubborn one get down." Al'amin ya ce, "Let's go and see."
Fita suka yi cikin nutsuwa, shadda ce a jikinsu fari, sai aikin wuta da aka yi mata blue, sai black shoe da ke ƙafarsu. Muhammad ya ce, "Sannu yarinya." Alawiya ta ce, "Mm." Ya ce, "Me ya faru ne?" Ta ba shi labarin duk yadda aka yi, tun daga turawarsu Islamiyya har zuwa wurin da take matsoraciya. Duk suka fashe da dariya har da security ɗin. Ya ce, "Dama ba ta da lafiya ne ko tana da wani ciwo ne da yakan taso mata a kai ta asibiti?" Da jin haka gaban Jummai ya faɗi, domin kuwa lafiyar ta ƙalau. Addu'a take cikin zuciyarta kada Alawiya ta yi kwaɓa. Alawiya ta ce, "Eh, iskokai gare ta, aljanu kenan." Al'amin ya ce, "I see these children are putting up an act." Muhammad ya ce, "Yeah, I know. There is nothing wrong with that girl." Ya ce, Sajan Sani ya amsa, "Yes, pray for her." Karatu Alƙur'ani mai girma ya fara, nan nauyin ajiyar zuciya ta yi. Ta ce, "Ka bari, ka bari za mu wuce, mun zo taya ku murna ne." Ya ce, "Ku su waye?" Ta ce, "Aljanu." "Har ku nawa?" 70,000. "Daga ina kuke?" "Ƙasar Misira." "Za ku fita ko sai na ƙona ku?" Ta ya za mu zo biki mu koma gida hannu rabbana? Sai an ba mu abinci da lemo da kayan rabo. Shi ne buƙatunmu kawai. Ku fito sai a baku, wayo kuke mana, mun san halin ku ‘yan adam da saɓa alƙawari. Mahmud yana murmushi ya ce, "Mun yi alƙawari za mu baku, ku rabu da ɗiyar mutane." Al'amin babu abin da yake sai dariya har da riƙe ciki. Atishawa ta yi ta buɗe idonta a hankali. Alawiya ta ce, "Sannu ‘yar uwa." Su Mahmud suka ce, "Allah tsare gaba," suka koma cikin mota direba ya ja. Manyan jakkuna guda biyu aka ba su mai foton amarya, shaƙe da kayan ciye-ciye. Chief Security ya ɗauro su saman bike ya ce su faɗi gidansu. Alawiya ta ce, "Unguwar Kuje, wurin New Market." Har ƙofar gida aka sauke su.
Ko da ta shiga, Umma ta je kasuwar Gwadabe, Aisha ce a gida, tana shirin fita wurin gashin masararta.
Ta ce, "Daga ina kike, Jummai?" Ta ce, "Ban sani ba 'yar sa ido. Yanzu ke kenan kullum jan faɗa, baki bar kowa ba a unguwar nan. Ba Yarbawa ba Hausa ba Inyamurai ba Nufawa. Kullum sai an kawo ƙararki, ke ba ga boko ba, ke ba ga Islamiyya ba, sai yawo kamar wadda ta ci ƙafar kare. Wani irin ƙuruciya ne haka, Jummai?" Ta ce, "Eh ɗin, ba ruwan kowa da ni, lokacin naki wa ya san irin ta'asar da kika barkata. Ai an ce ƙuruci dangin hauka. Ki yi sauri ni dai ki kwashi kayan wahalar ki ki fita. Masara kusan sati guda ya ƙi ƙarewa, amma don tsabar zalunci kullum sai an gasa." Aisha ta ce, "Allah ya shirye ki," ta kama gabanta. Masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a shiri na gaba.